Wanda ya dace da 8 ko? 8 ga watan uku, miladiya tana da 2022. Talata za mu shiga, aha. Talata za mu shiga darasin fiƙin malikiya a littafin Risala. Haka ne? Ina za mu tashi? Akan babi da muka kwana, kowane babi ne? Taharatul ma'i ko? Babu taharatul ma'i wa thawbi wal buqa. Ba mun shi ba ko?
Muna faman qama ila wudu'in min nawmin
ila wudu'in.
A cikin wani babi ne?
A cikin babu sifatul wudu'i.
Sifatul wudu'i.
Na'am.
Yawwa.
Faman qama ila wudu'i Min nawmin aw ghayrihi.
Yawwa. To shikenan.
Faman qama
Shafi 15 kenan.
Faman qama.
Faman qama ne nan za mu tashi.
Shafi 15.
Na'am.
A ƙaramin risala mai matani ko?
Na'am.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: فمن قام إلى وضوء من نوم أو غيره. Duk mutumin da ya tashi zuwa zai je alwala, min naumi, ya tashi daga bacci, au gairi, ko wani bacci, ya san dai ba shi da alwala, yana so ya yi alwala, to faƙar ƙala ba'dul ulama, haƙiƙa sashi daga malamai, wani daga malamai ya ce yabdau, zai fara, fa yusammi Allah, sai ambaci Allah lokacin da ya zo zai fara alwala.
Na'am.
Walam yarahu ba'dhum min al-amri bil ma'ruf, amma wasu malamai kuma ba su ganin wannan ɗin yin bismillah yana daga cikin umarni da kyakkyawan aiki, wato hadisin da ya zo na bismillah ɗin shine bai inganta ma a wajen wasu, wasu malamai kuma ya inganta a wajensu.
Na'am.
Shi ko dama addini ana yin shi ne da ainihin umarni ba da ka ba. Ai ko miye ma an kai bismillah ba za a ce ba kyau ba. To amma hadisin bismillah din akan shi suke maganganu, shi yasa wasu malamai suka ce yayi bismillah, wasu kuma ba su ganin hakan wani umarni ne da kyakkyawan aiki.
Na'am.
Yawwa, shi yasa za ga ma a cikin Bulugul Maram zaka ji yana cewa sabata lana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hu, ya tabbata gare mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, duk da malamai suna ta kilafa haka.
Na'am.
Aha, ya ce wa kaunul ina'i ala yaminihi, kasancewan ƙwaryan alwalan ya ajiye shi ta gefen daman shi, amkanu lahu, shi ya fi yiwuwa gare shi fi tanawulihi, cikin ɗiban ruwan. Kaga wannan ya nuna ma cewa ashe ajiye ƙwarya ta gefen dama ɗin idan ƙwaryan buɗaɗɗe ne wanda zai riƙa kamfatan ruwan ne.
Na'am.
Amma idan ya zama karkatawa za a yi, kaga ajiye shi ta gefen hagu zai fi yiwuwa gare shi wajen karkatawa ya zuba ta gefen dama.
Na'am.
Shi yasa nan ma ya ce ajiye ta gefen daman saboda shi zai fi yiwuwa gare shi fi tanawuli, cikin ɗiban ruwan. Wa yabda'u, mutum sai ya fara, fa ya gasilu yadayhi, sai ya wanke hannayen shi, qabla an yudkhilahu ma fil ina'i, tun kafin ya saka hannayen cikin ƙwaryan alwalan, ya wanke su salasan, so uku uku. Fa in kana qad bala, idan ya kasance yayi fitsari, aw wada, ko yayi bayan gari, to gasala zalika minhu, idan da fari can lokacin da yayi din bai yi ainihin tsarki, bai tsarkaka daga wannan ainihin khabas din ba, to ya je wanke wannan najasan daga jikin shi tukuna. Summa tawadda'a, sannan ya wanke hannu. Tawadda'a nan ba na alwala ba ne, na wanke hannu ne. Bayan ya je ya kama ruwa ya gusar da wancan najasan, ya wanke hannun shi. Summa yudkilu yadahu, sannan bayan ya wanke hannayen nashi sai ya saka hannun shi fil ina'i, a cikin ƙwarya. Fa ya khuzul ma'a, sai ya ɗebo ruwa bayan ya wanke hannayen nashi. Fa yumadumidu, sai ya kurkure bakin shi da wannan ruwan da ya ɗibo. Fa yumadumidu fahu, sai ya kurkure bakin shi salasan, so uku, min zarfatin wahidatin, daga kamfaton ruwa ɗaya. In sha'a, in ya so, in ya so ya ɗebi ruwa, yana ɗiban kamfato ɗaya ya zuba ya kurkure ya zubar, ya zuba ya kurkure ya zubar har so uku, in ya so hakan kenan.
Na'am.
Aha. Aw salasi garafatin, ko kuma yayi dan kamfato uku, ma'ana kowane kurkurewa ya zama da kamfato mai zaman kanshi za a yi.
Na'am.
Wannan shine yafi, ya ce ya kurkure da kamfato uku shi yafi, dan suna cewa sittun min sittin abdalu min sittin min isnaini, wa sittun min isnaini abdalu, sittun min sittin abdalu min sittin min salasin.
Na'am.
Sittun min salasin abdalu min sittin min isnaini, wa sittun min isnaini abdalu min sittin min wahidin.
Na'am.
Haka nan.
Na'am.
Ka yi aiki shida Da kamfato shida, shine ma'ana kurkuren baki uku ka yi shi da kamfato uku, shaƙan ruwa uku ka yi shi da kamfato uku, kaga sittun min sittin. Abdalu min sittin min salasin, ya fi ka yi aiki shida da kamfato uku. Aiki shida da kamfato uku shine in ka kamfata, in ka kurkure ka shaƙa, ka kamfata, ka kurkure ka shaƙa, kaga aiki shida da kamfato uku. To wannan kuma abdalu min sittin min isnaini, ya fi ka yi aiki shida da kamfato biyu. Aiki shida da kamfato biyu shine in ka kamfata ka kurkure so uku ka zubar, ka sake kamfata ka shaƙa ka face so uku, kaga sittun min isnaini. Wa sittun min isnaini afdal min sittin min wahidin. Shi kuma kai aiki shida daga biyu din yayi kai shida daga ɗaya, ma'ana ka kamfaci ruwa ka kurkure ka zubar so uku, ka shaƙa so uku ka zubar. Da wannan kamfata ɗin kuma kowanne kai yayi, sai dai abdaliya ɗin.
Na'am.
Aha, shine ya ce aha.
Wani staka bi asbu'i.
Wa in istaqa bi usbu'ihi, da zai asuwaki koda da dan yatsan shi ne fa hasanu, yana da kyau, ma'ana koda baka samu itacen asuwaki ba, ko dan yatsan ka ka sa ka dirza akan ainihin hakorinka, in kai hakan ka kyautata. Summa yastanshiqu, sannan mutum sai ya shaƙi ruwa bi anfihi, da hancin shi ya shaƙi alma a ruwa. Idan ya shaƙa, wa yastansiruhu, sai ya face, yayi wannan shaƙan ya face salasan su uku. Ya ja'alu yadahu ala anfihi, idan ya zo facewan zai sanya hannun shi a hancin shi, kamti khadihi, kaman face majinan shi, kamar yadda zai face majina yake sa ibham da ainihin sababa akan ainihin hancin shi. Wa yujzi'uhu aqallu min salasin, kuma in yayi ƙasa da ainihin so uku ma yayi fil madmara cikin kurkure bakin wal istinshaqi da shakan, ba dole sai yayi so uku ba, zai iya kurkurewa so ɗaya, shaka so ɗaya ne haka ma alwalan shi yayi. Kuma walau jam'u zalika fi garfatin wahida, yana da daman ya haɗa kurkuren da shakan gaba ɗaya kan foto ɗaya, ga sittun min wahidin kenan. Aha. Shine ya ce wan nihayatu ahsanu, kaga sittun min sittin kenan. Wan nihayatu ya kure din yayi kowanne da kan fito mai zaman kanshi abdalu ko kuma ahsanu shi yafi, ko kuma zaka yi cewa wan nihayatu mutum ya kure, ma'ana yayi uku uku din shi yafi akan yayi ɗaya ɗaya, tunda ya ce wa yujzi'uhu aqallu min salasin. Summa ya'khudhul ma'a, sannan sai ya ɗebi ruwan insha in ya so biya dai da hannayen shi gaba ɗaya, sa ya ɗebi hannayen jami'an da hannayen gaba ɗaya ɗebo ruwa. Wa in sha in ya so biye yumna ya ɗebo ruwan da hannun shi na dama, fa ya ji alu sai ya sanya shi fi yadai jami'an hannayen shi gaba ɗaya. Summa yanquluhu, sannan sai ya ciratar da wannan ruwan da ya ɗebo da hannayen shi ila wajihi, ya kai zuwa ga fuskan shi. Idan ya kai ga fuskan, fayyu furiguhu alaihi, sai ya zuba ruwan akan fuskan, ghasilan lahu, yana mai wanke fuskan biye dai da hannayen shi, min a'la jabhatihi, tun daga madaukakin goshin shi, ma'ana inda gashi yake tsirowa na al'ada. Wa hadduhu, iyakan fuska dai shine manabitu sha'ari ra'sihi, matsiran gashin kai, amma matsiran gashin kan nan na al'ada shine suke cewa lal agammu walal ashallu, banda wanda yake da gashi har goshi, banda bai kuma ainihin sanko. Ka san idan mutum adi mai hannu daidai ya sa ainihin ƙasan tafin hannun shi akan gira, in ya ɗaga ainihin hannun, in kaga ya zo daidai kan gashin, to wannan shine na al'ada. In ko gashin ya wuce nan, kaga ya wuce al'ada kenan, ya sauko. In kuma gashin ya yi sama, kaga ya zama mai sanko kenan. To duk ba wannan ake faɗa ba, daidai inda gashi yake tsurowa na al'ada. Ko da mai sankon ne a nan zai fara, ko da mai gashi har goshin ne a nan dai zai fara. Kaga mai gashi har goshi zai haɗa da har da wani gashi. Mai sanko kuma dole zai ainihin ba sai ya wanke har sankon gaba ɗaya ba, zai wanke daidai inda gashi yake tsurowa na al'ada. Shine manabitu sha'ari ra'asihi.
Akan buge shi dole gashi su zo har.
Ni ne gashi zuwa goshi, a shallu ko mai sanko wanda gashin yayi baya. To duk wannan ba ma lissafi da shi, muna lissafi da ainihin na al'ada, matsalan gashin kai. Ila ɗarabin zaƙanihi, har zuwa ƙarshen haɓan shi, ƙarshen haɓa nan, har zuwa ƙarshen da gemu yake fitowa ɗin nan. Wa dauru wajihi kulli, haka nan gewayon fuska gaba ɗaya gurin wankewa ne, min haddi azmai lihiyaihi, daga iyakan ƙasusuwan nan na gemun shi, ila su daga har zuwa kaikainiyar shi nan. Nan shine kaikainiya, nan shine ƙashin ainihin gemu inda gemu yake bi ta kai, to duka dai iyakar fuska ne. Aha.
Wai mirru yadayhi, zai shuɗar da hannayen shi alama gara, a bisa duk inda ya kogontu, min zakiri a jifanihi, ta bayan kobaniyan idan shi. Idan idan ya fada ya yi ciki, kaga in ya tafi da ruwan ba inda ya kwarme ɗin nan ba zai samu ba, to dole sai ya bibiya. Amma bibiyan ba ta cikin idan ba, ta bayan kobaniyan idan, bayan ya rufe idan haka, to dole ya bi kan inda ya yi zurfi ɗin nan ya cuccuɗa. Wa sariri jabati, da naɗe-naɗen goshin shi, idan goshi ya yi irin naɗe-naɗen nan kaga ruwa ba zai ratsa ba, to duka zai bi da hannun shi ya cuɗa saboda ruwa ya shiga ciki. Wa mata tamarinihi, da abin da yake ƙarƙashin zozon ya hancin shi nan, ƙarƙashin ainihin zozon ya hanci ka shi ma in ya bi haka hancin zai rufe gurin ba zai samu ba, to dole duk zai bibiya. Amma shi ma yake min zahiri an fi ta bayan hancin, banda ta cikin hancin, cikin hanci ba dole ne mutum ya bi ya wanke ba. Ya gasilu wajahu hakaza, to zai wanke fuskan shi haka nan in ya zo mutum da almar'u faqihu nafsi, duk inda ya san a ɓoye yake dole sai ya biya cuɗa ya tabbatar da ruwa ya shiga. To zai wanke fuskan shi ɗin salasan so uku. Yanqulul ma'a ilaihi, zai ciratar da ruwa zuwa ga fuskan. Wa yuharriku lihiyatahu, kuma zai mammotsa gemun shi fi ghasli wajihi, cikin wanke fuskan shi, bi kaffaihi, da tafukan shi, zai kama ya mammotsa gemun liyu dakila ma, saboda ruwa ya shiga cikin gemun. Lidab'i shari, ya ce yayi haka ne ya cuɗa ruwa ya shiga ciki saboda tunkuɗewan gashi, lima yulaqihi min alma, na abin da yake gamuwa da shi na ruwa. An ka lura ai gashi idan ka zuba mar ruwa za ka yana furzar da ruwa yana tunkuɗewa, dole ne sai ka murza sannan ruwan ya shiga. Amma wannan malamai suka ce in gemun ba mai kauri ba ne, in gemu mai kauri ne in ka bi ta kanshi da ruwa ko da bai ratsa cikin shi ba alwala yayi. Yace lima yulaqihi min alma, saboda tunkuɗewan gashi da yake na abin da yake gamuwa da shi na ruwa. Walaysa alaihi takaliluha fil wudu'i, ya ce ba wajibi ne akan shi ya tsetsefe gemun fil wudu'i a cikin alwala ba, fi qauli malikin, a faɗi Imam Malik, in gemu mai kauri ne ba dole sai ka murza ruwa ya shiga ciki wanda ta bi ta kan shi da ruwa, ruwa ya ratsa shi ya wuce shi kenan. Wa yujri alaiha yadayhi, ya ce zai gudanar da hannayen shi alaiha akan gemun kawai ila akiri, zuwa ƙarshen gemun, in ya jike shi kenan ba dole sai ga murza ruwa ya shiga ciki ba. Summa yaghsilu yadahu al-yumna, sannan sai wanke hannun shi na dama salasan su uku a wisnataini ko so biyu, ya wanke so uku ko so biyu yayi. Yufidu alaiha alma'a, zai zuba ruwa akan hannun, wai ya arukuha, ya cuɗa ta biye da yusra, da hannun shi na hagu. Wa yukallilu asabi'a yadayhi ba'daha bi ba'din, kuma in ya zo zai tsetsebe in ya tsanin shi sashin ta da sashi. Ka san so da yawa ana kuskurewa a alwala, idan mutum ya zo farko alwala ya wanke hannu zuwa gwiwa, in ya zo wankewa na biyu sai ya tsaya a iya bakin wuyan hannu, sai ya ce wai ai ɗazu ya wanke, sai mu ce to ai yanzu wannan wankewan na farilla ne, ɗazu wankewan da kai na sunna ne, ka ko sunna ba zai a maimakon farilla ba. Saboda haka in ka zo wankewan farilla din ma dole sai ka haɗa da tafin hannun ka cuccuɗa ainihin yan yatsu. Shine ya je wajen cuɗa yan yatsun ya cuɗa sashin ta sashi, ma'ana ya sarƙafa yan yatsun, in ya murza kaga kowanne zai cuɗa ɗan uwan shi kenan. Summa yaghsilu yusra, sannan sai ya wanke hannun hagun kazalika haka nan, wa yablugu fihi ma bil ghasli, amma isa matuƙa fihi ma cikin hannayen bil ghasli da wankewa fa ilal mirfaqaini, zuwa gwiwoyin hannu, yudkhiluhuma, kuma zai shigar da gwiwoyin fi gasli cikin wankewan shi, saboda ka san akwai abin da malikiya suke cewa ihtiyadi ko ɗebe shakku, amma asali in ka lura nasi cewa ya aifa gasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal, bai ce ma'al ba, ilal marafiqi. To amma in ka zo a biyu sai a ce ma'al marafiqi, saboda me? Shine ya ce zai shigar da ainihin gwiwoyin cikin wankewan shi. Wa qarqila innahuma haddul gasili, wasu malamai kuma sun ce hakika an ce iya zuwa gwiwan shine iyakan wankewan, kaga ilal marafiki kenan. Falaysa biwajibin idkhalu ma fihi, ba wajibi ba ne shigar da su ciki, kaga an samu kaulani ba. Sai ya ce amma wa idkhalu ma fihi ahwatu, shigar da su cikin wankewan shi ya fi ɗebe shakku, saboda me? Lizawali takallufi tadidi, saboda in ka shigar da su ka wanke ka gusar da kallafawa kai iyakan cewa, dan an ce ina ne iyakan gwiwa, wani zai ce nan dungun, wani zai ce a bakin dungu, wani zai ce bayan dungu, amma in ka shigar gaba ɗaya ko ma ina ne dai ka wanke, kaga ya fi ɗebe shakku fiye da ka tsaya kana ta tunanin iyakan ainihin gwiwar. Sun ya kuzul ma'a, sannan sai ya ɗebi ruwa biye da yumna da hannun shi na dama, fayyufriguhu, sai ya zuba ruwan ala baɓin yadi yusra, a cikin hannun shi na hagu.
Sun mu yamsau bihi ma ra'asahu, sai ya shafi kanshi, ma'ana ya ɗebi ruwan da hannun dama sai ya zuba shi hannun hagun ya jiƙa su gaba ɗaya, sannan sai ya shafi kanshi. Yabda'u min muqaddamihi, zai fara daga gaban kan, min awwali manabiti sha'ri ra'sihi, daga farkon matsiran gashin kai. Kaga can ma wajen fuska mun ce farkon matsira, to kaga matsira zuwa ƙasa shine fuska, matsira zuwa sama kuma shine ainihin gashi ko kuma kai inda mutum zai shafa. Wa qarqarana adrafa asabi'i yadayhi, kuma lokacin da zai shafa ɗin ya gwama ‘yan yatsun hannayen shi, ba'dhuha bi ba'din, sashin ta da sashi, ya ɗaura ala ra'asi a kan shi, ma'ana ‘yan yatsun nan zai haɗa su, zai gwama su haka, kowanne ya zama ya haɗu da ɗan uwan shi haka, kaga ya haɗa su sai ya ɗaura a kan shi sai ya shafa.
نعم.
Aha, ya ce
وجعل
waja'ala ibhamaihi ala sudigaihi, kuma in ya zo shafan zai sanya manyan in yatsun shi akan kaikai shi. Yanzu misali haka, idan ya haɗa haka, idan ya sa a kan shi, yan yatsu manyan nan zama suna kan kaikainiyan nan haka, kan sama da ainihin kunne ɗin nan haka, to haka nan zai shafa ya tafi da su gaba ɗaya. Lokacin da zai fara, yan yatsun shi manya suna kan ainihin kaikainiyarsa. Summa ya zabu biyadaihi, sannan sai ya tafi da hannayen nashi masiyan yana mai shafa ila ɗarafi sha'ari ra'asi, har zuwa can gefen ƙarshen gashin kanshi, zai tafi har can ƙarshen gashi, mimma ya liƙa bawu, daga inda yake biye da ƙeyan shi, ma'ana zai je can ƙarshen gashi zuwa kusa da ƙeyan nan. Idan ya je can, sun mai rudduhuma, sannan sai ya juyo da hannayen ila haisu bada'a, inda ya fara. Sannan kuma wajen juyowan, wai a kuzu bi ibhamai kalfa uznaihi, zai riko bayan kunnuwan shi bi ibhamai da manyan yatsun shi, mana idan da fari da zai tafi ai manyan yatsun suna kan kaikainiya, to yanzu idan ya tafi, idan zai dawo kuma manyan yatsun suna bayan kunne, haka zai dawo da su ila su digaihi, zuwa ga ainihin kaikainiyar tashi. To wannan shine kaifiya na ainihin shafa wanda ya taro sunna, farilla da sunna da mustahabi. Ka san shi kai ya ƙunshi abu ukun nan gaba ɗaya. Shafan kan gaba ɗaya farilla ne. Sannan mutum in ya shafa ya juyo da shafan sunna ne. Sannan kuma ya fara ta gaba ya yi baya, sannan ya ji bayan, sannan ya juyo mustahabi ne. In mutum ya fara ta baya ya taho sannan ya juya, za mu ce ya yi sunna, ya yi farilla, amma bai samu mustahabi ba. In ko ya shafa bai juyo ba, ya yi farilla bai sunna ba. To amma in ya haka ya fara daga gaba mustahabi ya tafi da shi ya samu shafa ya yi farilla, in ya juyo kuma ya yi sunna. Amma kuma kaifa ma masa a ji abu. Ya ce ko ya ya shafi kan ya yi sarmar, ko kawai ya damfara hannun kawai ya shafa ko ina ya samu shikenan. Idza aw abra sawun ya game kanshi da shafa, amma wal awwalu ahsanu. Wannan na farko tsarin nan shi yafi. Shi yafi kyau. Walau adkala yadayhi, ya ce da zai durmi hannayen shi fil ina cikin ƙwaryan ruwan, sun marafa'ahuma, sannan ya ɗago hannayen mabululatayn suna da danshi, wa masabi ma ra'asahu, bayan ya durmiye hannun ya ɗago su da danshin su sai ya shafi kanshi a jiza'ahu, shikenan shafin shi yayi. Eh, to sai mu tsaya nan ko sun mai firigul ma'a. Aha, alhamdulillah. Sai kusa alama saboda kar mu manta.